Jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Yawwa. Ban gane ba, ina ta sista. Bayan na ce ta jira ni sai ta tafi.
Kai ma ka san in dai a kanka ne ba wanda zan yi ma uzuri.
Allah ko?
Da gaske.
To na gode matata. Ke san wato shi sa kullum kike ƙara kyau saboda irin daɗaɗɗen kalaman da suke fitowa daga bakinki.
Gashi kuma ni na yi sa'a kafi ni kyau.
Wannan kawai zance ne, ni tun da nake babu wanda ya taɓa furta min wannan kalaman cewa ni na.
Kai dai ka faɗi gaskiya.
Gaskiya nake faɗa miki.
To alhamdulillah, ka ga ba mai mun sinacin.
Ai ni ya kamata in ƙara gode wa Allah saboda babu wanda zai ganki ya gani ya tunanin cewa ni ɗin nan a yadda nake haka a ce ni ne mijinki.
Da yawa mutane ba su fahimci kalmar jin daɗi soyayya ba. Sun ɗauka cewa soyayya wata aba ce daban. Amma kai ka bani farin ciki, ka bani kulawa.
Wato mata suna jinki, kina ganin za su yarda da ke?
Eh, ka kula da ni. Ka bani kulawa ta hanyar ci da sha. Kaga ba kowace mace bace da ta sami irin wannan.
Gaskiya ne. Ba son ba, hakikanin sa.
Allah sarki sweetie. Yi haƙuri, na barka da yunwa ko? To tashi mu je ka ci abinci.
Wato sai yau na ƙara gaskata abota soya da suke cewa farin ciki yakan gusar da yunwa da ƙishirwa.
In dai wannan ne, ka kwantar da hankalinka, ka daina kokonto, ba abin da soyayya ba ta sawa. Kaga yanzu ka tashi mu je ka ci abinci.
Akwai ruwan zafi?
Mm, akwai ruwa.
To fara haɗa ruwan kafin abincin.
To shikenan. Anti, idan kun tafi ba sai dai zumunci ya zama ta waya kenan.
Tun ban da abinki, muka tafi nan dududu mun daɗe fa mai wata 6. Kuma ga waya na. Za mu rinƙa gaisawa kullum.
Ai wata 6 da yawa. Rabin shekara fa kenan.
To, wurin Allah ai nan kusa ne, yanzu yanzu ne wurin Allah. Ba matsala ai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, Bello.
San da zuwa, yaya.
San da zuwa.
Sisters. Sannu. Anti.
Yawwa, sannu Bello. Na gajiya.
Gajiya.
Na gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
To madalla.
Ai tana ta mun waya in zo mu tafi, in zo mu tafi. Sai kin gaji da zama a gida anti ke.
A dan Allah kar ka haɗa da anti.
Yanzu fa take min mita take cewa wai na tafi zan yi wata 6, wai zan daɗe. Ba ma haɗuwa sai dai ta waya. Bello, dama wata alfarma muke nema. Dan yanzu ma Alhaji ya fita. Da shi ya ce ma zai je same ka ya nemi alfarma. Tunda baya nan ni zan iya nema. Saboda wannan tafiya da za mu yi Lagos ni da shi. To shi ne muke so saboda yarinyar nan kaga karatu take, ba za mu katse mata karatu ba. Nake neman alfarma, ba matsala ba damuwa. Ta da gidanka ta zauna har kafin mu dawo.
Ba ai ba komai. Banda abin ya isa ni ma ko a waya ya kira ni ne ya ce min ga abubuwan da yake so ai za a yi wa kai ne.
Gaskiya to na mun gode.
Kin yadda za ki koma gidanmu ko? Yawwa.
To saura ki je ki zauna ki masa abin da kike mun. Ba aikin fari ba na baki.
A ya in ki je duka za ta ya za a yi gata ce ya za a dinga sa ta aiki.
To ya za a yi ta zo ta sa muku ido? Yar budurwa kamar wannan bata koyi girki ba sai yaushe za ta koyi?
A ito ita Hafsa ba sai ta dinga dafa abincin ba ta bani ta bata. Ba ko bari je mota ne. Ke ke ki zo mu je ko?
To shi
To yaushe za ta zo? Kan dai ku tafi kenan ta shiga.
Insha Allah.
To bari jira ta a mota.
To shi ke.
Ki zo fa.
To shi ke da.
Na gode.
Amma anti, na ji an ce ya Bello shi ma Aba zai koma da aiki.
Aba kuma?
Ji munafukar yarinya.
A'a a'a.
A to bakin ke.
Zole ki zole ki take.
Wani Aba.
Wani irin Aba kuma?
Muna daga nan muka.
Tashi ki je ki raka su ta shiga mota, kun bar shi a mota shi kaɗai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hafsa! Hafsa! Me ya same ki? Haƙuri zauna. Menene ya faru? Gaya min me ya same ki?
Bello ne ya sake ni.
Me yasa Bello zai mana haka? Me ya zafi shi ba wuta ba? Ba zai kalli halin da kike ciki ba ya ƙyale kike ji da abin da yake damun ki. Zai ce zai sake ki. To laifin me kika yi masa?
Wallahi ni babu abin da na yi masa. Kawai ce min yayi na zo gida ya sake ni.
Kuma bai gaya miki cewa ga laifin da kika yi mai ba.
Ban mishi komai ba.
Hausawa sun yi gaskiya. Dama sun ce namiji ba ɗan goyo ba ne. Waye zai tunanin Bello zai haka? Wa zai tunanin zai aikata haka? Tashi Hafsa, tashi mu je ciki. Zai zo ya same ni, mu je.
Hello, sweetie. Sister ta dawo kuwa? Serious, ta dawo ko bata dawo ba? A'a. Ta ce miki za ta dawo bata dawo ba? To ai na kira wayarta bata ɗauka ba. Kira min ita dan Allah ki ji ko lafiya? Ba ki da tabbas. Kira ta dan Allah yanzu. Eh. Idan ta ɗauka ki ce dan Allah yanzu yanzun nan ki ce ta kira ni. Ba za ki kira ta ba kenan. To sauri maza ki faɗa mata. Maza maza ki faɗa mata idan kin same ta da Allah ta kira ni. Eh. Kira ta ki ce ta kira ni da Allah. To. Wa alaikum salam.
Sani yaya aiki?
Alhamdulillah. Sai yanzu hankali na ya kwanta.
To, me ya faru yaya?
Ba ki ga miss call ɗina ba ne?
Wallahi ban gani ba da yake wayan tana silent.
Hankali na fa ya tashi sosai. Na yi tunanin ko ba lafiya.
Kai ma kana da saurin rikicewa kenan kamar yayi Sani.
To ba dole ba tunda ina son ki.
Wa kika taɓa gani ya yi sakaci da abin da yake so? Kika yi shiru. Ko ba kya so na ne? Kin fi son yaya Sani?
A'a.
Haka ne mana.
Da kai da yayin Sani duk ɗaya kuke a wajen.
Da kin san irin son da nake miki, ba za ki faɗi haka ba. Yau kwana nawa rabonki da yaya Sani ya kira ki?
Kwana 2 kenan.
Kin gani? Ni ba zan iya kwana 2 ban ganki ba, kuma ban kira ki ba. Ya kika yi shiru? Hafsa ce take kira na. Sweetie? Eh, ga mu nan muna tare. Wai wayar ce a silent. Ah, ba dole hankali na ya tashi ba. An bani amana ko so kike in ci amana? Amana ta ci ni. Me kika dafa mana? Amma kin san sista ba ta son shinkafa da wake. Kamata yake ki dafa mata abin da take so. Amma kin san sista ba ta son shinkafa da wake. Ita ma ki dafa mata abin da take so kawai. Eh, hakan ne. Sai mun zo. Mu tafi gida, kin ga kin gaji ko?
Mm, wallahi.
Me yasa kin gaji ba za ki faɗa min kin gaji ba? Ba na faɗa miki duk abin da kike so ki faɗa min ba. Ko so kike idan siyaya suka ganki sai ba na kula da ki, ban riƙe amana ba.
A'a, ba abin da na nema wajen ka na rasa.
Kin tabbata?
Na tabbata duk abin da nake buƙata kana yi.
To alhamdulillah. To mu je ko? Amma ke za ki fara yin gaba. Salamu alaikum. Ya. Ayyo Allah. Ga mun dawo tun da mun dawo dawo ya mun dawo.
Ta san da dawa.
Lafiya ƙalau.
Anti, ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
A'a, ai ba ita ya kamata ta ce miki ya gajiya ba, ke ce ya kamata ki ce mata ya gajiya saboda ita ce ta je makaranta ta sha wahala.
Ita ma ai ta gaji da zaman cikin gida.
A'a, ka gaya miki?
To ina abinci na?
Abincinka yana nan ready.
Kin dafa mata nata, na gaya miki ita ba ta cin wake da shinkafa.
Gaskiya ni ban dafa mata abinci ba, mijina ne ma girki.
A'a, a'a, kar ki manta fa wannan yarinyar amana ce a wajen mu.
In tausaya mata? Ai kawai tashi za ta yi ta shiga kicin ta girka.
Ya rabu da ita. Ni da kaina ma zan tashi in shiga in je in girka, ba ita shan wahala.
Yanzu abin da za a yi ni dai a bani abinci. Me yasa miki Nafisa? Eh? Ki min magana mana, me yake damun ki? Nafisa, me aka yi miki kike kuka? Anti, me faru?
Ni ina chatting shi ne ta ƙwace min waya.
Ki ƙwace miki waya? Kawai saboda kina chatting? Me yasa kika karɓo wa Nafisa wayarta?
Saboda tana aikata abin da bai kamata da shi ba.
Ina wayar take?
Tana ciki.
Je ki ɗauko. Ki daina kuka, kin ji ko? Tashi ki shiga cikin gida ki tafi ɗakin ki daina zama a waje.
Assalamu alaikum. Hafsat ɗin Bello. Ah, Hafsat ɗin Bello. Ah, me ya same ki? Gaya mun waye taɓa ki ko ma wane ne in yi maganinsa.
Ban sani ba. Ka min laifi kuma ka zo kana tambaya ta waye min laifi?
Na yi miki laifi? Ta yana ne miki laifi? Wani laifi ne miki? Ni ban san na miki laifi ba.
Ai daman ba za ka san abin da ka yi min ba.
To me ne miki?
Ya za a yi yarinya ta yi laifi na mata hukunci? Ka sa ni na ɗauka na bata abin. Kai baka tambayi menene ba asi ba.
Hafsat, inda akan wannan ne sai dai ki haƙuri. Kada ki manta yarinyar nan amana aka bar mu. Kuma dukkanin abin da zai sa ta farin ciki ne shi nake yi. Ba na so in ganta a cikin kunci. Ya kamata ki san wannan.
Sweetie, ni kake gaya wa haka?
To ai na ce ki haƙuri. Wallahi ba na son ɓacin ran yarinyar nan ne. Ke riga kin san amana ce a wajen mu.
To dan an baka amana sai a zuba mata ido ta abin da ta ga dama kenan?
Me ta yi ne wai?
Ai ba za ka taɓa sanin me ta yi ba. Sai bayan da ka yanke hukunci ne za ka zo kana tambaya ta me ta yi.
Kada ki manta fa, da ke da ita dukkaninku babu wanda zan ɗauki wani hukunci wanda zai zo daga ƙarshe ya lalata muku rayuwarku. Yarinyar nan Nafisa amana ce a wajenmu. Ya kamata ki san wannan.
Na san tana buƙatar kulawa, amma ba hakan yana nufi a zuba mata ido ta yi abin da ta ga dama ba.
Wai to me ta yi ne?
Dama ai kai ba za ka ga abin da ta yi ba.
To kin ga da Allah a bar magana ya wuce kawai. To ki dan saki fuska.
Duk abin da yake faruwa, ban taɓa kawo komai a raina ba. Na yi tunanin sanda Bello yake min ba zai taɓa zalunta ta ba. Ashe shi da wani abun a cikin ransa.
Hafsa, ki yi haƙuri, ki cire wannan abin daga ranki. Kin san ita rayuwa dama jarrabawa ce. Shi kuma namiji da kike ganin sa ba yi da tabbas. Duk wata mace da kike gani a faɗin duniya ba ta tsallake daga tarkon sakin namiji ba. In dai ba buɗe idonta ta yi ta ganta a kabarinta ba. Saboda haka ki sa a ranki, ki yi haƙuri, ki mai da lamarinki ga Allah, Allah ya sa haka shi ya fi alheri.
Ba kukan rabuwa da Bello nake ba, anti.
To kukan me kike?
Nafisa, domin na fi jin zafin raɗaɗin rabuwa da 'yar uwata.
To yanzu ban da abinki Hafsa, ya za mu yi da ƙaddara? Ai dole mu yi haƙuri ko?
Na kasa manta abin da ya faru a baya. Ni da wannan rayuwa gara a ce ma mutuwa na yi kawai.
Subhanallah, haba Hafsa, ya kike faɗa irin wannan magana? Baki san cewa yadda da ƙaddara iya cikon imani ba?
Anti, na rasa yadda zan yi. Ban san inda zan sa kaina ba.
Ki tuba, wannan ba magana ba ce ba. Sai Allah ya yafe miki. Allah shi kaɗai ya san dalilin da ya sa ya karɓi abarsa. Da abin da ya hukunta zai zama ajalinta ta hanyar kenan. Dole damuwa ta yi miki yawa Hafsa, amma ki yi haƙuri. Komai ya zafi maganinsa Allah, kuma yana sane da mu, kuma zai mana maganinsa. Ki yi haƙuri, ki mai da lamarinki ga Allah. Na san da ciwo, ga zafin mutuwar 'yar uwarki, ga zafin saki. Ki ta istighfari. Ki yi haƙuri, kin ji? Kin ji? Ki yi haƙuri. Ki cire abin a ranki. Kar ki je ki gamu da wani ciwo. Ki yi haƙuri.
Ahmad, ban ma ji shigowanka ba
Haba Bello, me haka ne? Ka sa kanka a wata irin rayuwa? Kullum cikin tunani? Ba za ka gane annabi ya faku ba?
Ahmad, ba za ka gane ba ne. Hafsa ita ce farin ciki na. Hafsa ita ce rayuwata. Ya kake tunanin mutumin da ya rasa waɗannan ababe guda biyu zai zama?
Bello, kar ka manta samu da rashi duk na Allah ne. Ni na lura ma kamar baka yarda da kaddara ba. In ba haka ba, ya za ka ɗauki kanka ka sa irin wannan rayuwa? Kullum cikin tunani? Ya kamata ka fawwala wa Allah. Allah shi ya halatta aure kuma shi ya halatta saki, duk da baya farin ciki da shi. Ka fawwala wa Allah komai, shi ya baka Hafsa kuma zai baka wadda ta fita. Haba.
Ba lalle ne in samu ba. Ka san ya kaddara take kuwa?
Ni kuwa na sai da kaddara take, tunda har na zo ina tunatar da kai.
Ahmad, wace hanya zan bi domin Hafsa ta dawo gare ni?
To, magana guda ɗaya ce kawai. Ka yi haƙuri sannan ka yi ta addu'a. Shi ne kawai magana. Kaga, da wannan zaman ka tashi mu shiga gari, za ka mamanta wasu abubuwan da Allah for time being.
Babu inda zan je. Babu inda zan je a cikin wannan halin da nake ciki gaskiya.
Yanzu wannan zaman da kake yi menene amfaninsa? Ba fa abin da zai sa ka sai damuwa, Bello.
Damuwar da take zuciyata, Ahmad, ta fi wadda kake gani a zahiri.
Bello, amma dai ka san cewa damuwa ba ta maganin wata damuwar ko? Sai dai a tashi a damula komai.
Ahmad, ka banni kawai.
Kai fa matsala ta da kai kenan, ba ka taɓa ɗaukar shawara a lokacin da aka baka ita ba. Ina ka taɓa ganin damuwa ta yi maganin wata damuwar? Sai dai fa ka sa kanka a cikin tashin hankali, ka ji a kanka wani ciwon ma da watakila ba zai warke ba.
To a inda za mu je ma, inda kake so mu je, ba na tunanin zan samu maganin abin da yake damuna a wajen.
Nan gurin da kake zaune kana da maganinta ne?
Magani ɗaya da na tabbatar zai warkar da ni shine idan Hafsa ta dawo gare ni. Bacin wannan, babu abin da zai iya warkar da ni.
Ta shi kenan. In jajen farar kaza halal ne, sai a yi ta yi.
Ya Ubangiji, ina mai tuba zuwa gare ka, ina neman rahamarka da taimakonka da agajinka. Allah, ka san halin da nake ciki. Allah, ka bayyana gaskiya, ka kuɓutar da ni daga abin da ake zargina. Ƙaddarullahi wa ma sha fa'ala. Ƙaddarullahi wa ma sha fa'ala. Ƙaddarullahi wa ma sha fa'ala. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis wa aslihi li sha'ani kullah la ilaha illa anta.
Hafsa.
Na'am.
Kunna min TV in kalli labarai.
Ke dai ba kya gajiya da labarai. Ki ɗan fara kallon fim mana, anti.
Ni ba na kallon fim, bai dame ni ba. Ki kunna min in ga abin da ƙasa take ciki.
To shikenan. A'a. To kin ga an ɗauke wuta ma.
Sun kashe ko?
Wallahi.
To kin ga miƙo min rediyo na in ji labarai.
Ga ta ai nan kusa.
Yawwa, bari in ji abin da yake. Ai baki sani ba. Kana daga gida a zaune za ka ji labaran duniya.
Anti kenan.
Yau muna 29 ga watan Janairu shekara ta 2018 miladiya, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Jimada Awwal shekara ta 1436 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa cikin labaran rana. Hukumar 'yan sanda ta yi nasarar cafke wasu samari uku da suka kutsa kai wani katafaren gida da ke unguwar Hotoro. Gwamnatin jihar nan ta ci alwashin samarwa mata ayyukan yi da ba da jari a ƙarƙashin jagorancin kwamishiniyar mata Hajiya Sadiya Adam. Hukumar Hisba ta yi nasarar cafke 'yan mata da samari a gidajen badala daban-daban da ke jihar nan.
Daga ƙetare kuwa mun ji cewa ƙasa mai tsarki wato Saudi Arabia ta samar da sababbin tsare-tsare don magance asarar rayuka yayin aikin haji. Takaitattun labaran da aka saurara tare da ni Sahabi Abdulhamid. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Hukumar 'yan sanda ta yi nasarar cafke wasu samari uku da suka yi ƙoƙarin kutsa kai wani katafaren gida da ke unguwar Hotoro. Wakilinmu Tukur Atiku ya samu zarafin zantawa da 'yan sandan jihar, shugaban babban ɗan sandan jihar nan wato Sani Yusuf Kandi. Yanzu kuma za ku ji yadda muka tattauna da waɗanda ake tuhuma da aikata laifin. Bawan Allah, ya sunanka?
Sunana Aminu Musa.
Me ya kawo ka unguwar nan?
Wallahi ni ma ban taɓa zuwa ba, abokina ne ya ce na zo na raka shi, shine da muka zo gidan aka kama mu, shine 'yan sanda suka kama.
Kai fa, ya sunanka?
Ɗanjuma Sunusi.
Me ya kawo ka unguwar nan?
Abokina ne ya kira ni muka shiga wani gida a Hotoro, shine 'yan sanda suka tarfa mu.
Dama kuna shiga gidajen mutane ne?
Eh, wannan shi mukan shiga time to time.
Da kuka shiga gidan, me kuka ɗauka a gidan?
Ba abin da muka ɗauka.
Kamar gidaje nawa kuka shiga?
Shi dama dan unguwar ne, akwai wata da muka shiga gidan ba mu samu kuɗi ba, shine wata yarinya fyaɗe a gidan. Dama tun a baya ya nuna yana son yarinya da aka ce ba za a ba shi ba.
Wani gida kenan?
A nan dai unguwar yake, shi ya san ko ina tun da shi dan unguwar ne.
Me sunan ita yarinyar da aka yi faɗin?
Sunanta Nafisa. Shi dai ya santa tun da dama shi yake santa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji yara ƙanana suna shiga gidajen mutane suna mata musu ta'adda.
Anti, wannan habun ba na raba ɗayan biyu su suka shiga gidanmu.
Shi ya shiga gidanku? Ban gane ba.
Dan ya taɓa zuwa gidanmu wai akan yana son Nafisa. Bello ya hana shi har suka yi rigima akan ya hana shi zuwa. Sai gashi yanzu ya tabbata in dai habun da na sani ne ɗan anguwanmu, to shine na san shi da Nafisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A baya ina ta zaton Bello, na ɗauki mutuwar Nafisa na ɗora a kan shi. Ashe ba shi ba ne wanda suka aikata abin daban.
To saboda me?
Mun yi harama. Ga mutumin dai har yanzu kin ga bai zo ba, na kira shi ina ganin samun shi zan yi kawai mu wuce.
Ya hana ka nutsuwa, kai baka tsaya ka ci abinci ba, shi kuma bai zo ba.
Ki dai ki rabu da Ahmad, yanzu yana can watakila sai ya gama sabgoginsa sannan sai ki ji ya fara yin waya, bari ji inda zai shi kawai sai mu wuce.
Amma gaskiya
Kin san tafiya ba nan kusa ba.
Gaskiya dai idan rana ta yi ka haƙura da tafiya nan don ban san tafiyan dare.
Sha aiki ma kin san ba ki isa ba. Ahmed ai ba zai yadda. Yadda ya kulla wannan tafiyar. Eh mana. To, mun yi harama. Za ki musu ɗina ko ba za ki ba?
Na wani guda.
Ko ba za ki ba ki?
A dole na isa. Zan yi musu ɗana.
Ni na kina ina ne kika ce da za ki je?
Eh, gidan su Zaituna nake so na je.
To da Allah ya gaishe ta.
Za ta ji insha Allah.
Da rakiya ko babu?
Akwai rakiya dole.
To sai bari je in same shi, kin san shi da kika san aljani haka yake.
To, Bello fasa tafiyar suka yi kuma? Shi ne gabaki ɗaya zubar da kayan ana. Zan duba shi a ciki. Sweetie? Sweetie?
Za ki buɗe ki leƙa.
To ina ya shiga ne? Amma ko idan ba mafarki na yi ba, Bello da kayan nan ya tafi. Da ma kayan nan ne. To ina ya shiga?
Ga wayar tasa.
To kun ji abin da ya faru.
Haka ne, Anti Halima. Dama ni ma ina ta sa lokaci ina son na zo na same ki. Kwatsam sai na ga test ɗinki a wayata.
Gaskiya ni ma da na ji wannan al'amarin sai da hankalina ya tashi. Saboda ta rufe bakinta bata gaya kowa ba sai da wannan abu ya faru. Kuma ina ganin bayyana wannan al'amari wani ishara ce ga masu yanke hukuncin zargi ko zato.
Haka ne. Maganar ki haka take, Anti Halima. Ni kaina fa akwai wani al'amari da na sani.
Ina masu gida? Ina masu? Kin iya mas? Iya ba? Ba magana ake miki ba? Ba magana ake miki ba?
Sai da jikina ya bani akwai abin da yaran nan suke kullawa. Domin akwai alamun rashin gaskiya ya bayyana a tattare da su. Amma sai na kasa aiwatar da komai. Domin ba na son na aikata komai cikin zargi. Wannan shine dalili, Hajiya.
Amma me yasa tun farko baka faɗa min ba?
Ba ni da tabbas. Wannan shine dalili da wace hujja.
Ai haka gaskiya take. Ko ba a bayyana ta ba, ita tana bayyana kanta.
Hajiya, ya haƙuri rashin zuwa da ban yi na gaya miki ba.
Bello. Ba kai kai laifi ba, kai aka yi wa laifi.
Anti, ba haka bane. Kar ku ga laifin Hafsa. Ita ma tana da gaskiya.
Ba Bello. Idan har tana da gaskiya, me yasa ba za ta mun bayani ba? Ai sai ta bayyana mun ko saboda Allah fa.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan maganar.
Kin san sau tari damuwa ko tashin hankali yakan hana ɗan adam aikata abin da ya kamata a ce ya aikata. A lokacin da Hafsa take zuwa ta same mu, ta nemi na yi mata bayani, amma na kasa saboda tsananin tashin hankali. Sai ta ɗauka cewa ni ne na aikata wa Nafisa abin da ya faru. Wannan abin da ya faru a kanta. Kuma ban ga laifinta ba, domin babu wani mutum da zai zo ya riske ta a cikin wannan yanayi sannan ka kuɓuta daga zarginsa. Idan ka ce ba kai bane, dole zai tambaye ka waye. Baka sani ba, ba zai taɓa yadda ba. Allah ne kaɗai zai iya kuɓutar da kai. Allah ne kaɗai zai iya kuɓutar da mutum. Bacin haka na yi sallama da ita akan za mu yi tafiya ni da Ahmad. Tafiyar Allah bai yi ta ba. Na dawo na tarar da wannan abu.
Gaskiya ne. Allah yana tare da kai kuma gashi ya kuɓutar da kai. Duk mutumin da ya riƙe gaskiya duk tsanani Allah yana tare da shi kuma shi zai kawo mai agaji.
Bello, Bello, na cutar da kai kuma na ɗau hakkinka. Don Allah ka yafe min dukkan abin da na aikata maka a baya.
Ki.
Ki daina kuka, Hafsat. Na yafe miki tuntuni. Domin ke ma na san ba laifinki ba ne. Kuma in har kin amince za ki ci gaba da zama da ni, a shirye nake da na mai da ke ɗakinki.
Na gode, Bello, alhamdulillah. Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya ji ƙan mahaifa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dama haka ake so mutum ya kasance. Mutum ya zamanto mai tuna baya, ya kuma kasance mai yafiya idan an yi masa wani kuskure. Ubangiji Allah ya yafe mu gaba ke ɗaya. Allah ya raba mu da sharrin mutum da aljan, ya kore gaba sharrin mutum da aljan, ya tsare mu. Eh, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Hamdan kasiran tayyiban mubaraka fihi. Allah, na gode maka da ka dawo min da matata.
Allah, na tuba, ka yafe ni. Ya Allah, ka karɓi tubana.
Amin ya rabbi.
Allah, kar ka sake jarraba mu da abin da ka jarrabce mu a baya.
Amin ya rabbi.
Allah, ka ƙara wa mijina haƙuri.
Amin.
Allah ya ƙara mana son junanmu.
Amin ya rabbi. Ki sa abin da nake so yanzu. So nake mu tashi mu je mu yi alwala, mu yi sallah, mu ƙara gode wa Ubangiji. Kuma wato yana tuna min da wata rana mai muhimmanci a rayuwata.
Kamar wace rana kenan?
Ranar da aka kawo min ke. Kin tuna?
Na tuna.